Yana yiwa ga musulmi ya buɗe baki ya ce akwai kure cikin Ƙur'ani? Ashe idan ta nan zai biya soki addinin musulunci, to fa yana ƙoƙari ne ya tuna ma kanshi asiri. Wallahi yana ƙoƙari ne na ya tuna ma kanshi asiri. Addini bai sokuwa ta wannan fuskar har abada. Bugu da ƙari, ta harkan watan magana ce mai ciwo, wadda matsala ce tsakanin mu musulmi. Wallahi babu saɓani a cikin Ƙur'ani. Wallahi babu saɓani a cikin sunnar Annabi Muhammad. Da za mu riƙi Ƙur'ani da sunna, wallahi da za mu zama abu ɗaya. Dalilin saɓaninmu kuma wasu daga cikinmu sun saki tafarkin nan na gaskiya, tafarkin nan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rayu a kan shi kuma ya karantar da su as-Siddiqul Akbar. Wallahi da muna bisa gare shi baki ɗaya da mun kasance abu ɗaya. Domin ko sahabbai sun kasance jama'a ɗaya, duk wani abu da ya shiga tsakaninsu, wallahi sukan mayar da shi baya su mai da addinin gaba, su haɗu su yi ibadodin Allah tare. Wani lokaci, Abdullahi bin Mas'ud a ƙasar Kufa yana karantar da almajirai cewa idan mutum yana tafiya, to sallan azahar, la'asar da kuma isha, labudda ne ya sallace su salatul musafir. Maimakon raka'o'i huɗu huɗu sai ya sallace su raka'o'i biyu biyu. Abdullahi bin Mas'ud yana da wannan fahimtar, kuma yana ganin haramun ne ka sallace su huɗu ɗin. Shi kuma khalifan musulunci a lokacin, Uthman bin Affan, bai da wannan fahimtar. Yana gani cewa zaɓi ne. Allah ya yi maka wannan ne domin ya sauƙaƙa maka, amma idan ka cika huɗu ɗin ba laifi. Aikin hajji ya tara mutane, Abdullahi bin Mas'ud da almajiran shi, wanda ke limantar mutane kuma shine Usman bin Affan. Don haka shi zai sallaci raka'a huɗu ne. Shi kuma ɗan Mas'ud yana ganin bai kamata a sallaci raka'a huɗu ɗin ba. Ana jira a ga me zai faru. Ana kabbarta sallah kawai sai ya shiga aka kabbarta tare da shi. Don haka dukkanin magoya bayan shi su ma suka shiga aka kabbarta sallan da su. Liman ya sallaci biyu, ya miƙe ya da cika wasu biyu suka zama huɗu. Ana sallamewa sai almajiran ɗan Mas'ud suka ce mishi, "Akar makalla, kai fa ne ka faɗa muna haramun ne a yi haka, kuma gashi ka yi." Sai ce musu, ai yana nan bisa ga fahimtar nan da yake da ita, sai dai ya shiga ne an yi sallar an haɗe. Yace li'annal khilafa sharrun, domin saɓani musiba ne. Saɓani bai taɓa kawo alkhairi a cikin al'umma ba. Da lokacin ya ja gefe ya sallaci tashi sallah, da yanzu jami'in da katarar ana yi ɗaya a masallacin harami, da ya kasu kashi 10 ko kashi 20 ma ko 30. Amma tsoron abin da zai gadar ma waɗanda za su zo na saɓani, sai ya jure. Allah ya san cewa shi ba haka yake so ba, amma kuma ya yi ne domin a samu haɗin kan musulmi. La haula wala quwwata illa billah. To amma ya asafan abin takaici, sai gashi farin ciki muke yi a duk shekara idan saɓanin wata ya zo ya zame muna abin bugun gaba. Ba saɓanin wata ba, saɓani kowane iri ne farin ciki muke yi da shi, wanda yake wallahi babu alkhairi a cikin saɓani. Muna da ayoyi a Alƙur'ani daban-daban da suke karantar da mu sharrin da saɓani ke haifarwa a cikin al'ummar musulmi. La haula wala quwwata illa billah. Wannan mutumin mai aibanta lissafin musulmi Jiya na mayar da magana kaɗan gare shi domin ya san da cewa duk abin da ya gani a cikin watan musulunci, idan ya koma tarihin watannin da yake amfani da su na Gregorian, babu shakka zai tarar da cewa saɓanin da ke cikin musulmi ƙalilan ne bisa ga wanda yake cikin tarihin inda kalandar su ta fito. Domin ma akwai wata shekara wadda suke kira Year of Confusion. Shekara ce da aka ƙara kwana 90 from nowhere, aka ƙara su aka zube su cikin kalanda kawai aka ci gaba da tafiya. Sa'an shi Kirista ne. Kirista bai yarda da gumki ba ko? Abinda Kirista ke amfani da shi shine Allah Allah, Jesus ɗan Allah kuma Allah. Sa'an nan akwai Allah na uku, God the Holy Spirit. Waɗannan su ne allolin nasu guda uku ko? Babu gumki a ciki. To amma kuma watan Janwari, idan muka bincika za mu ga Janwari ai ba turanci ba ne. Ma'anar shi shine month of Janus. Month of Janus. Wane ne Janus? Janus wani gumki ne wanda yake a ƙasar Rum. Gumki ne na Romawa, shi ake kira Janus. To wannan wata an sadaukar mishi shi, nashi ne, kwanakin shi ke halittar su nashi ne. Bugu da ƙari, February yana nufin month of February. Month of February. Shi kuma February wani buki ne ake yi na harkokin tsalkake rayuka da tsalkake al'adu zuwa ga wani babban gumki wanda yake a ƙasar Roma ɗin. Shi ma March yana nufin watan Mars, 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 wanda sunan sun sanya ma wata planet shi ko? Planet Mars. To wannan Mars ɗin shi ma wani gumki ne, wanda shi ake roƙo sa'a duk lokacin da za a fita yaƙi, shi ke ba da sa'a, la haula wala quwwata illa billah. Haka ma watan April yana nufin month of Aphrodite. Wannan April wani gumki ne Aphrodite, wanda yake gumkin mace ce, wata alliya ce mace wadda suke bauta ma, akwai ibadodi waɗanda suke yi zuwa gare ta. Haka ma watan Mai yana nufin watan Maya. Maya kuma wani ubangiji ne wanda shi ke kula da lokacin rana. Idan zafin rana ya buga sosai, to wannan ubangijin shi ke kula, shi ke tsare mutane. Haka ma watan June yana nufin watan Janus, watan Junus. Wannan Junus ɗin shi ma wani gumki ne wanda ake bauta ma, ana yi mishi wasu bukukuwa na samun tsalki. Watan Julai kuma daga wancan ja'irin na aka samu, wanda ya ƙara ma watanni kwanaki 90 from nowhere. Watan August kuma daga Imperial Augusta. Watan September kuma daga Hept. Watan October kuma daga Oct. Watan November kuma daga Non. Watan Disamba daga Dec. Kalanda ce wallahi wadda ‘yan uwa musulmi yana da kyau mutane su je su dubi tarihinta, wallahi ba ta da wani abin a zo a gani a cikinta. Dukkanin abin da yake kunshe a cikinta shiririta ne kawai. Yanzu haka suna nan suna lissafe-lissafe malaman astronomy cewa kalandar ma nan zuwa gaba za a ɗanyi wani ƙarin kwana ɗaya, za a yi sanarwa ga duniya. Kowa ya ƙara kwana ɗaya, domin ko wannan kalandar tasu ta saba ma tropical year, ana so a daidaito ta je ta dawo daidai. Mai irin wannan anya ko yana da bakin aibantawa ga addinin musulunci? La haula wala quwwata illa billah. Ba yana nufin addinin musulunci ya haramtar da karatun astronomy ba. Kamar yadda ma na yi bayani a jiya, Dukkanin malaman astronomy na duniya waɗanda suke bugun gaba da astronomy da ma wasu branches na astronomy kamar irin su astrophysics, dukkan waɗannan idan ka koma sun tsotso shi ne daga malaman musulunci waɗanda su ne founders na wannan ilimin na astronomy. To sai dai kowane irin ilimi yana da limit, kowane irin lamari yana da iyaka. Akwai inda musulunci ya halatta a yi aiki da ilimin astronomy, kuma akwai inda musulunci bai yadda ba. Kuma kada ka zaci cewa kamar ana nufin addinin musulunci bai yadda da ci gaban zamani ba. Yanzu a babin misali, ‘yan uwa musulmi, ai mun san wannan talabishin da kowannen mu ke kallo ci gaba ne na zamani, ko? Sa'an nan yanzu akwai tauraron ɗan adam, satellite, wadda a gidanka zamne kana iya ka kalli salloli hamsu salawat da ake yi a ƙasashe, a ainihin masallacin harami da kuma masallacin Annabi. Kai, duk wani masallaci ma babba da yake a duniya, ba mamaki za ka iya live kai kallon sallan ana yin ta. To sai ka ce tun da dai ci gaban zamani ya zo, to daga yau ba zan koma fita hamsu salawat a masallatanmu ba, zan riƙa bin masallacin Makka muna sallah tare da su, sai zan kullum limamin Makka ne ke bani sallah. Don haka a zahar, la'asar, magariba, isha da subahin duka kana bin masallaci ne na harami, amma kuma hanyar talabishin ɗin da kake kallo. ‘Yan uwa musulmi, shin addinin musulunci ya yadda da a yi amfani da ci gaban talabishin ta wannan hanyar? Cewa kuma bai halatta a yi amfani da wannan hanyar ba, ba shi ke karantar da bai halatta a samu ci gaba na ainihin kimiyya a duniya ba. Musulunci ya yarda da ilimin na kimiyya, sai dai komai na da limit, komai na da iyaka. Malaman musulunci sun ce ilimin astronomy ilimi ne mai kyau, to sai dai kuma ba a yadda da a yi amfani da shi wajen tabbatar da watannin musulunci ba. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'atul Fatawa yana tabbatar da cewa malamai gabaki ɗaya sun ijma'i ba a amfani da ilimin astronomy wajen a tabbatar da wata ya tsayu ko bai tsayu ba, domin yanzu yana rubuce a takarda. Da nan har zuwa shekaru 100 a ilimin astronomy an lissafa garan da za a ga wata, garan da ba a ganin wata, da nan har zuwa shekaru 100 masu zuwa. To malaman musulunci sun ce ba su gamsu da yin amfani da wannan ilimin domin tabbatar da wata ba. Yana a mujallad na 25, shafi na 113 da shafi na 132 da shafi na 146 na littafin Majmu'atul Fatawa. Haka ma wani hamshakin malami daga cikin malaman musulunci, wato Imamun Nawawi, a littafin Sharhul Muhazzab Al-Majmu', mai yawan karatun littattafan musulunci zai ji ana faɗin littafin Al-Majmu', shine Sharhul Muhazzabi na Imamun Nawawi. A juz'i na 6, shafi na 426, shi ma ya ce ba a amfani da wannan ilimin. Haka ma akwai Hashiyatu Ibn Abidin, a wannan littafin juz'i na 2, shafi na 393, malamai sun tabbatar da haka. Ibn Rushdin al-Andalusi a littafin shi na Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, juz'in farko, shafi na 426, shi ma ya tabbatar da haka. Haka ma ka duba littafin Rawdatul Talibina a juz'i na 2, shafi na 347.
Malaman musulunci kaf sun ce ba su gamsu da yin amfani da wani abu a matsayin watan musulunci ba face ar-ru'ya bil aini, mutane su ɗaga idon su sama su dubi wata kamar yadda ake yi a lokacin Annabi Muhammad. Wallahi ‘yan uwa musulmi, ba mu fi Annabi Muhammad sani ilimin astronomy ba. Wallahi duk yanda ka kai ga astronomy, ba za ka taɓa buɗe baki ka ce ka taka daga nan har saman sama ta bakwai ba. Duka ƙarshen tafiyar malaman astronomy sun shiga duniyar Mars ne. Wallahi zuwa duniyar Mars, idan ka kwatanta da saman farko kurum, wallahi ne kamar mai zuwa sama ne ya taka faifai. Me ya rage? Bai rage komai ga tafiya ba ko? Mazo sama ya taka faifai ya ga ya rage wani abu. To haka ne zuwa duniyar Mars da zuwa sama ta farko. To shi Annabi Muhammad ya je saman sama ta bakwai, ya yi magana da Allah ba tare da tahinta ba. Sa'an nan ya dawo a wannan duniyar tamu kuma cikin dare ɗaya. Allah bai halicci bawan da yake so ba, cikin mutane ne ko cikin aljanu ko cikin mala'iku ko cikin wasu halittu, Allah bai halicci wani bawa mai daraja kamar Annabi Muhammad ba. Amma yana a littafin Sahihul Bukhari, a sahhu kutubil musannafa, hadisi na 1909. Yana a littafin Sahihu Muslim, hadisi na 1081. Yana a littafin Sunanu Tirmizi, hadisi na 687. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Idan za ku yi azumi ku dubi sama, in an ga wata ku ɗauki azumi. Haka ma a lokacin ajewa ku dubi sama, idan an ga wata ku aje azumi. A wani hadisi Annabi ya ce inna ummatan ummiya la naktubu wala nahsu. Mu fa al'umma ce wadda take ummiya, la naktubu, game da sha'anin wata ba mu rubutawa, ba mu yin kalanda mu ce wannan watan na Rabi'u Sani kaza zai yi, wala nahsubu, ko ba mu amfani da ilimin hisabi mu kididdige wata. Annabi ya ce ba mu haka. Ka je ka duba littafin Fathul Bari na Al-Hafiz Ahmad bin Ali ibn Hajirin Al-Asqalani, zaka tabbatar da haka. Ka duba littafin sharhin Muslim na Imam Nawawi, Tuhfatul Ahwazi na Al-Mubarak Furi, Aunul Ma'bud na Azim Abadi, da dukkanin littattafan musulunci ka gani. Wallahi kalla ne aka samu daga cikin malaman wannan zamanin suna ganin cewa za a iya lissafi da hisabi a tabbatar da wata. Kamar babban malamin hadisi Sheikh Ahmad Shakir yana da wannan fahimtar. Irin su Qardawi suna da irin wannan fahimtar. Amma banda su, dukkanin malaman zamani, kafatanin malaman lajina adda'ima gabaki dai ba su da wannan fahimtar. Irin su Allamatul Jazira bin Baz, su Muhammad bin Salih Usaimin da makamantansu, dukkanin malaman zamani wallahi ba su da wannan fahimtar. Shine ma bin Baz yake ba da labari, yace wannan kalandar da suke rubutawa Saudiya ana rabawa ƙasa-ƙasa ko? Yace to duniya ta sani, wannan kalandar ta Ummul Qura wadda ake rabawa ba kalanda ce da ake amfani da ita wajen tabbatar da watannin musulunci ba. Yace Saudi Arabia maimakon su yi amfani da January, February a ofisoshinsu, sa'an nan su yi amfani da Muharram, Safar a ainihin watannin musulunci ba, kamar yadda muke Najeriya ko? Ana albashi da January, ana azumi ne da Ramadana, ko ba haka ba? To wannan kalandar da suka yi sai ta zame musu matsayin kalandar January, February. Suna amfani da ita ne a ofis wajen yin albashi da makamantansu.
Amma wajen tabbatar da watanni na musulunci, ɗaukar azumi ko aje shi, shigowar watan Zulhijja da sauran watanni na ibada, ya ce muna dibin wata ne. Yace kuma duk wanda ya ce maka Saudi Arabia ta yi amfani da wannan kalandar ne domin ƙididdige watanni na ibada, ya ce ka faɗi ni Bin Baz naci ya yi ƙarya. Wallahi Saudi Arabia ba su yi ta da manufar da muke ɗauka ba. Musamman kwamiti gare su shida na dubin wata. Idan ka ga wata, sai ka je ka samu waɗannan kwamitin ka faɗa musu ka gani. Su kansu sukan aika wasu wakilansu su je su hau saman duwar watsu suna dubin wata. Idan sun gani su yi, idan ba su gani ba fa, sai su cika wata 30. Idan ya cika 30, gobe ba 31 ba, sai sabon wata ya kama a matsayin 1 ga wata. Don haka ilimin astronomy ba ilimi ne da shari'ar musulunci ta ba da dama a yi amfani da shi wurin tabbatar da watanni na musulunci ba. Muna tabbatar da watanni na musulunci ne da gani na ido. Inda malamai suke da saɓanin fahimta, shi idan na ga wata a Najeriya, ya zama lazimi ga ko'ina duniya a yi azumi ko a aje azumi? Ɓangaren malamai suka ce, e, ya game faɗin duniya, dole ne za mu yi amfani da gani guda. Masu wannan ra'ayin malamai ne da ɗaɗɗu, kuma akwai su a cikin wannan zamanin. Abin da ake kira universal sighting, gani ɗaya ya ishi duniya. Ɓangaren malamai suka ce a'a, idan an ga wata, mutanen wannan gurin su ɗauki azumi, waɗanda suke a wata daula ta daban, ƙarƙashin wani sarki na daban, su jira su kuma sai sun gana su. Kamar mu mun gani nan Najeriya, to mu yi azuminmu. Wanda yake Saudiya kuma ba ƙarƙashin masarautar Najeriya yake ba, shi kuma ya jira sai ya yi nashi gani. Wani yanki na duniya ba zai yi ma wani yanki gani ba. Wannan shine fahimtar da ke ga gwamnatin Saudiya, wanda har fatawa malaman sun bayar cewa idan ɗan Saudiya yana misali Najeriya, aka ga wata a Najeriya, to ya ɗauki azumi, domin mutanen Najeriya musulmi ne kamar yadda mutanen Saudiya suke. Amma idan yana Saudiya aka gani a Najeriya, to kada ya ɗauka, saboda ba ƙarƙashin daula ɗaya suke ba. Duk da yake mutanen Najeriya musulmi ne, amma su ne kansu gani ne, su kuma na Saudiya su ne kansu gani ne. Wannan shine abin da gwamnatin Saudiya ta tafi a kan shi. Ɓangaren malamai suka ce a'a, idan ya kasance akwai bambancin lokaci mai tsawo tsakaninku, to ba za ku iya ma junanku ganin wata ba. Amma idan ya kasance nisan da ke tsakaninku an duba an tarar da cewa babu bambancin lokaci mai yawa, abin da ke bambanci na tsakaninku lokaci ne kalilan, kamar irin bambancin da ke tsakaninmu da Saudiya, to za mu yi amfani da gani ɗaya. Wannan kuma akwai ɓangaren malamai da yawa cikinsu, har ma da malaman mafi yawan malaman da suka yi boko, suka yi zurfi a cikin boko, kuma suna da ilimi mai yawa na addini, da yawa daga cikinsu sun ɗauki wannan ra'ayin. Saboda idan an ce za a yi gani ɗaya, to babu shakka wannan is impossible, abinda ake kira ainihin mustahil, abu kurarre wanda ba za a taɓa iya yin shi ba. Domin ku ai akwai bambancin lokaci mai tsawo da ke tsakanin gurere da suke doron ƙasa, wanda saboda yaɗuwar na'urori Na sadarwa da kuma na lissafin lokaci aka gano haka. Akwai misali wani gari da suke kira Big Diomede da garin da suke kira Little Diomede. Big Diomede yana cikin ƙasar Rasha. Little Diomede kuma yanki ne na ƙasar US a jihar Alaska. Garuruwa ne guda biyu masu tsananin ban mamaki a ainihin Little Diomede wanda yake a cikin Alaska, United States of America. Akwai wani tsauni wanda suke kira Tomorrow's Hill, wanda tsaunin an tabbatar da cewa idan ka taka shi za ka ga gobe. Mai son ganin yau wace rana, yau Attanin ko? Da ka taka dutsen za ka ga Talata. Da ka taka dutsen Tomorrow's Hill wanda yake a Little Diomede cikin Alaska, United States, za ka ga gobe Talata tangaran. Ma'anar wannan shine Little Diomede shine gari mafi yamma a doron ƙasa. Big Diomede shine gari mafi gabas a doron ƙasa. To da yake ƙasa zagayayya ce, abin da yasa wannan gabas wannan yamma, amma kuma ga su sun dawo kusa da juna. Domin idan ka kama hanya gabas kai ta tafiya, baka kauce komai ba, wasu shekaru za ka ga ka hudo ta yamma kana tafiya. Tamkar wanda ya zagaye ne, idan ya zagayo zai komo inda ya fara ko? To haka idan ka tafi gabas za ka zagayo ne ka dawo inda kake, inda ka fara can farko, saboda duniyar zagayayya ce. Abin da ke tsakanin waɗannan garuruwan guda biyu bai kai mil 4 ba. To amma kuma akwai bambancin awa 23 da kusan mintuna 30 da wani abu a tsakaninsu. Don haka waɗancan suna can suna sallar Juma'a ranar Juma'a, waɗannan kuma suna nan suna sallan azahar ranar Alhamis. Waɗannan Alhamis suke, waɗannan Juma'a. To an ɗauko azumi ana tafi, waɗannan na Alhamis 28 ga Ramadana, waɗannan na Juma'a 29 ga Ramadana. Sai na Juma'a suka ga wata 29 ga Ramadana, gobe 1 ga watan Shawwal ko? To su kuma waɗannan da 28 idan sun yi amfani da wancan ganin, gobe zama 1 ga watan Shawwal. Menene fasara? Watan su ya musu 28 ko? Don haka wannan Ramadana zai kasance musu February kenan, wanda yake ba shi a musulunci. Don haka duk yanda ake so a haɗa musulmi su yi ibada lokaci guda, a fara azumi a ɗaya rana a ƙare a ɗaya rana, bai yiwa. Domin ko Christmas ba haka ake yin ta ba. Wallahi Kiristoci da kansu, wanda ya rasa samun sabis na coci a Big Diomede, sai bi duri kawai ya kwancin shi, gobe bai wuce daga nan zuwa ga wannan, bai wuce daga nan zuwa Farfaru ba. Sai ya shiga kwale-kwale a tsallaka da shi ya je can Little Diomede. Idan ya je Little Diomede sai ya yi sabis ɗin shi na coci na ainihin ranar Christmas. Don haka wayan gana 25 ga watan Disamba, Christmas Day, wayan gana 24. Ashe ko su Kirista ba ɗaya rana suke yi ba ko? Akwai bambancin lokaci. To wannan bambancin lokaci shi yasa dole ya zamanto a samu bambanci na ainihin fara ibada da kuma ƙara ibada. Masu wannan ra'ayin suka ƙara amfani da wani misali cewa duk ibadar da take da lokaci Ana yin ta a guri daban-daban bisa doron ƙasa. Babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki bai wajabta a yi ta tare a daidai lokaci guda ba. Abin ma da duniya ta shaida shi ne, wannan ibada za ka ga kowane ɓangare na duniya yana yin ta daidai lokacin shi. Sallah azahar, sa'ad da Makka ke azahar, mu ba sa'ad nan muke azahar ba ko? Sa'ad da ake sallar magariba a Pakistan, ana can ana sallar subahim a wani yanki na America. Suna can sannan suke subahim. Su ko India har sun yi azahar, sun yi la'asar, sun yi magariba, sun yi isha. To idan dai aka ce ana neman haɗin kai ne, dan shi ne za a yi azumi ɗaya rana a duniya. To a haɗa kai a yi sallah lokaci guda mana. Kun ga ba zai yiwu ba. Sa'annan ko an ce za a yi azumin lokaci ɗaya, to a yi kiran asuba lokaci ɗaya, sai kowa a duniya ya kama baki da wannan lokacin. Sai a yi faduwar rana ɗaya, kowa ya sha ruwa daidai wannan lokacin. Kun ga wanga bai yiwuwa. Don haka duk da yanda kake fara azumi ga yini da yanda kake aje shi ba ɗaya ba ne. Ba ɗaya ba ne yanda ake ɗauka da yanda ake ajiyewa ko? Kowane yanki idan lokacin ɗauka ya yi su ɗauka, idan lokacin ajewa ya yi su aje. To sai a ce kenan ba a taɓa samun haɗin kai tunda ba a taɓa sallah azzuhur tare ko ina da ko ina ba. Malaman suka ce ai ba yin ibada lokaci guda ne haɗin kai ba, yin ibada da manufa ɗaya da kuma siffa ɗaya shine abin da ake buƙata. Da musulmin duniya za mu yi azumi ga baki ɗaya don Allah, sa'an nan mu yi shi kamar yadda Ƙur'ani da sunna suka karantar. Ko ba mu yi shi a lokaci ɗaya ba, ko ba mu taɓa haɗuwa da juna ba, to abu ɗaya muke, tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Amma a cikin gari ɗaya, asuba ku yi tare, azahar ku yi tare, la'asar ku yi tare, magariba, isha da sauransu. Amma wannan yana yi ne don Allah, wannan yana yi ne don wata manufa. Gashi tare ake yi, amma manufa ta bambanta. Ƙila wannan yana da wasu azkar da yake yi, wancan ko bai yarda da su ba. Gashi an haɗa lokaci, amma kuma sai ka tarar da me? Babu haɗin kai a tsakanin juna. Domin duk wanda ya samu dama zai ci zarafin ɗan uwan shi ko? Don haka babban abin da ake kira haɗin kai shine a yi ibada da manufa ɗaya, wato a yi ta don Allah. Sa'an nan na biyu, a kuma yi ta da siffar da Allah Maɗaukakin Sarki ya hori a yi ta bisa ga karantarwar babban jakadan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bugu da ƙari, musulmi su gudani nuna bambanci na launin fata, da baƙar fata, jajjar fata, da kowace irin fata. Musulmi mu ɗauki kanmu, dukkaninmu ɗaya ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu ne da mutum ɗaya ko? Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum ko min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi. Bugu da ƙari, mu riƙa amfani da harshe mai sassauci tsakanin junanmu. Ya kasance na ga kana aikata abin da ban gamsu da shi ba, maki in zage ka ko in ci mutuncinka. Ni sai in aza in karantar da nawa, in roƙi Allah da ni da kai duk wanda yake akan sawaba Allah ya tabbatar da shi, wanda yake kuma akan kuskure sai in roƙi Allah ya ganar da shi daidai, ya kuma ba shi ikon gyarawa, sa'annan ya gafarta mishi duk abin da ya gabata yana yi na kuskure. Bugu da ƙari, yawan jayayya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa Dukkanin wanda yake mutumin kirki ba zai tsaya yana jayayya da jahilai ba ko? Domin yawan lokuta jayayya ba alkhairi take haifarwa ba. Akwai abin da ake kira religious tolerance. Kana zaune da arne, ba a ce kawai ka kama shi kai ta bugu ba, ba a ce kai ta cutar da shi ba. Da annabi na cutar da arna da ba su yi imani suka bi shi ba. Ba Yahude ne fa, wanda Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. To ba Yahude ne wanda babu abin da yake ki duniya tamkar Annabi Muhammad a garin Madina, amma kuma ya ba da yaron shi gidan Annabi domin ya riƙa wa Annabi hidima ana biyan shi. Wata rana rashin lafiya ta samu yaron, har dai kowa ya yaƙinin wannan yaron dai yana cikin ƙarshen lokacin da yake shiɗawa. Don haka aka kira Annabi. Annabi ya zo ya dibi yaron nan, ya ce, "Yaro, ka ce la ilaha illallah, kai imani." Yaron nan sai ya kalli Annabi, ya fa san irin alkhairin da Annabi ke mishi, yana kwaɗayi ga addinin na Annabi, amma kuma sai ya kalli mahaifin shi, kada mahaifin shi fa ya yi fushi akan haka. Mahaifin ya lura da abin da yaron ke son yi, sai ce, "Ya kai yaro, ka yi ma baban Kasimu da'a." Yaron ya yi kalman shahada, yana rufe baki shaidan shi na fita. Annabi ya ce, "Wajabat." Ya ce, "Wallahi aljanna ta wajaba gare shi." Don haka kada ka zamo mai cutarwa gare su, ka zamo mai tausayi mana. Suna maka wauta, kana musu roƙon Allah, kamar yadda Annabi ya yi ma mutanen Ta'if ko? Wanda ni na sani, kai ka sani, mun saba ji wannan kisar. Mutanen da suka kwankwatsa kafafuwan Annabi suka zamo suna zubar da jini. Annabi ya yi tafiya mai nisan lokaci, suna mishi kuwa, suna sowa, suna zagi, suna aibanta Annabi, suna jifa. Rayuwar Annabi ta ɓaci, ya kama hanya yana batun komowa a garin Maka. Yana akan hanya sai ya daga kai sama, sai ya ga wani girgije yana mishi inuwa. Ashe tuni Allah ya tura girgije cewa ga Annabi Muhammad can. An yi mishi ba daidai ba, yana cikin damuwa. Ka je ka yi mishi inuwa. Girgije na biye da Annabi. Annabi na dibawa cikin girgijen sai ga mala'ika Jibril da wani mala'iki tare da shi. Mala'ika Jibril ya ma Annabi sallama, ya ce, "Allah ya aiko ni zuwa gare ka, ya ga abin da mutanenka sun kai maka na wulaƙanci, don haka ya haɗo ni tare da mala'ikin duwar wasu. Ka hori mala'ikin idan kana so a ɗauki waɗannan manya-manyan duwar wasu a kifi akan mutanen." A lokacin fa'arna ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake buƙata ba. Kaga in ni ne sai in ce a yi ɗai-ɗai da su, kai ma in kai ne za ka faɗi haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, ina so a yi musu rangwame. Ai ba su san ni manzon Allah ba ne, ba mamaki in ma ba su bi ni ba, nan gaba cikin tsatson su a samu waɗanda za su riƙa bauta maka suna tsarkake ka." Mala'ika Jibril ba ɗan adam ba ne, amma sai da yi mamakin haka. Nan take magana ta fito mishi, laqad sadaqa allazi sammaka ra'ufar rahima. Wallahi Allah da ya kira ka da suna Ra'uf, mai yawan rangwame, Rahim, mai yawan tausayi, yayi gaskiya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, a wata kira'ar min anfasikum, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu gyara wannan aƙidar tamu. Mai bakin ciki irin saɓanin da ke faruwa a cikinmu, wallahi makiya musulunci suna amfani da shi suna suka a kanmu. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya ɗinke dukkanin baraka wadda take tsakaninmu, ya sanya albarka da alkhairi a cikin tafsiranmu da muke yi A wannan watan da sauran lokuta na shekara ga baki ɗaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya hura wuta ta fushi da fitina wadda take ruruwa a cikin zukatan musulmi a wannan zamanin. Allah Maɗaukakin Sarki, ka sanar da mu tafsirin Alƙur'ani na gaskiya, ka sanar da mu sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma'anarta ta gaskiya, ka ba mu ikon yin aiki da su, ka ba mu ikon tsare su, ka ba mu ikon taimakon addinin Musulunci bi amwalina wa anfusina. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت.